Boum la famille, karo na farko da na kashe Mai Dalili. Karo na farko da na kashe Mai Dalili tun bayan da aka yi kudeta. Abin da yasa na kashe Mai Dalili yau shine saboda na ga yanzu ba magana ta ake ta gwagwarmaya ba. Ya ma sauka da bisa ga layi. Da injin yana magana ne akan Bazoum, Bazoum, Bazoum. Yanzu bidiyon shi na saurara, magana ce ke ta privé in su CNSP, su wane ne, su wane ne da ke iko. Magana ce ke ta vie in su privé. To kaga in dai an hita magana ta ƙasa, an hita magana Bazoum, an koma magana ta vie privée in mutane, to ina ga an kauce layi. A daidai wannan gaba, la famille, ku gaya ma Mai Dalili cewa duk saƙar da zashi a shirye muke mu walwale ta, kuma mu masu iya walwale ta ne, kuma muna cikin walwale ta, kuma za mu walwale ta bi iznillahi ta'ala. Duk abin da kake ƙoƙari ka tusawa matasanmu, mu ne matasa za mu yi mu walwale kuma mu gaya musu cewa ainihin abin da ke faɗa ba haka yake ba. Tambaya nake da guda uku zuwa guda huɗu gare ka. Abin da kake nan kana yanzu, kafin in yi magana akan ka, zan yi magana ko in ce zan yi maganuka, zan yi bidiyo ka bisa gare ka bila adadin. Wannan bidiyo shine na farko, saboda shi zan fara ne da tambaya. Abin da nake son ce nan, abubuwan da kenan kana yi, tambayar da nake da kuma na san da yawa za su san su. Shin abubuwan da kenan kana yi yanzu bisa ga réseaux sociaux, kanka ne kake wa, ko kuma ƙasa ce kake wa, ko kuma farar hula ce kake wa, ko kuma a Bazoum ne kake wa? Idan ka bani amsa, ko kuma idan matasa kuka yi magana a comment section, to zan hito in yi video, kuma zan hito in yi magana akan shi. Zan yi magana akan Mai Dalili, zan yi magana akan Bazoum, zan yi magana akan Tchiani, zan yi magana akan duka, ya sunan shi, zan yi magana akan Modi, zan yi magana akan kai duka dai wanda ka sani, Biro ne, wane ne, duka zan yi magana akan su. Amma ina so ya hito ya bayani. Zan yi wa mutane dalla dalla. In dai Niger in ce, duk abin da kake takama a Niger, matasa su ne Niger. Duk abin da ke takama, al'umma su ne Niger. Duk abin da ke takama, farar hula su ne Niger. Saboda haka nan mu kwanciyar hankali ya yi muna komi. Saboda haka la famille, wannan video a yau Mai Dalili sako shine na farko. Ban yi magana ba, kuma zan yi magana. Na san yana ganin video kana. Yadda yake tunani zai tura sako ya je shiga lungu da sako, hakan ne video kan mu matasa muka shi ma yake shiga lungu da sako. A gaya mai mu mun yi nan yawa, kuma kan mage ya riga ya waye. Wani tura tura, menene ake cewa, ungulu kan tururuwa, ba za a yi mana shi ba yanzu, ya riga ya kare. Mun riga mun fahimci ina ne duniya ta sa gaba. Saboda haka nan babu wani wanda zai hito ya ci gaba da mana wani hayya hayya mu saurare shi. Magana ce ake ta ƙasa, magana ce ta kishin ƙasa, magana ce ta ci gaban ƙasa, magana ce ake ta ya za a yi ƙasa ta ci gaba. Point. Duk abin da za ka yi na shiga rayuwar mutane privé, ba ma tare da kai, ba ma tare da duk wanda zai hito ya yi wasu waɗannan abubuwa makamantan wayannan. Ban yi magana ba, zan yi magana. Saboda haka la famille, mu haɗu a karo na gaba idan ya ba mu amsa. Star Boy daga Germany, ni ne naku na matasa na gidan gaba. Star Boy.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa Nijar, da fatan kowa lafiya. To masha Allah, ina wa kowa fatan alkhairi kamar yadda nake wa kaina. Wai muna kira aka sauƙi, wai kana ce mana mu muna zagin Douane. Wa ya zagi Douane? In ba da kake sakare dan mola ba, ana yi gabas kana yi yamma, ana kiran a kawo ma mutane sauƙi, wai kana mana Douane a yi bincike menene menene, ba ma son gwamnati. Je ka bibi shahukan mu, kai kana kai babu ka cikin ma masu son gwamnati. Eh, babu ka cikin masu gwamnati tunda kai baka sa a faɗa ma gwamnati gaskiya abin da ke damun talakawa. Kai munafuki ne, dan maula. Allah kai maula da za ka ita 'yan Nijar za su tsaya suna yi ko da yaushe suna kishi aljihunsu. Duk mai son ƙasa zamanin Baba Tchiani kishin Nijar ne kamata, kishin Nijar ne kamata shi ba kishin aljihun shi ba. Sakare kawai. Wannan wanda kake tare su suna baka abin da zaka ci, su 'yan kasuwa ne. Za ka ji bayani daga gare su inda suna kishin Nijar, ba kishi kansu ne suke ba. Za ka ji bayani, za su baka amsa. Ku kuma masu biyar shi wai cikin commentaire shina zagin mu kuna eh eh eh, wallahi ko ji tsoron Allah.
Ku combat ku ne talaka, ku ne 'ya'yan talakawa. Ana muna combat da manto za ta hidda mu, wadda za ta zamanto za ta gina rayuwarmu da 'yan Nijar baki ɗaya. Wai ku bi shi cikin commentaire kuna mai eh eh. In shi ya zauce bai da hankali, ya zama mahaukaci shashasha, ku shashashu ne. Kuma kuna kiran kanku da 'yan gwagwarmaya. Aza kuka yi shi a son ƙasa, talaka ne kaɗai za a ce ma wai a faɗa mai gaskiya shi gyara, ba da gwamnati ba. To idan haka ne son ƙasa, ku farka, ba haka ne ake son ƙasa ba. Ku tai ku bincika menene ake kira da patriotism. Shi mai son ƙasa da combat ma ta talakawa ce aka san shi. Ya sun gane. Idan mun ga gwamnati mai adalci ce muke nan muna haɗu ka tashi kullum mu ce a yi ma wannan gwamnati biyayya kuma a kama mata. Talakawan Nijar ba a taɓa son gwamnati kamar irin wannan gwamnati ta Son Excellence Abdourahamane Tiani, babu. Ko a tarihi mu taɓa ji ba. Inda talakan da bai maganin 100 zai ɗauka 20 shi sa cikin ƙwarai ceton ƙasa. Ba komai ne muke kira gwamnati ba. Matsala hoton douane wajen dédouanement. Talaka na shan wahala kamar kamar walhaule. Kuma abin da ya samu kaga wannan abu yana kashe Nijar da matasan Nijar baki ɗaya. Ya samu matasan Nijar barazanar cewa ba za su taɓa iya kasuwanci su ci gaba a ƙasar su ba, kuma haka ne. Kuma da bayan sauran ƙasashe. Yau ɗan Nijar wai shi kaga ya shiga Burkina wurin neman kuɗi. Yau ɗan Nijar shi kaga ya shiga Mali wurin neman kuɗi. Ya ɓata shekara da shekaru. Yau ɗan Nijar shi Cote d'Ivoire shi ɓata shekara da shekaru. Yau ɗan Nijar shi na Libya shi na bauta shi ɓata shekara da shekaru. Yau ɗan Nijar shi na Najeriya. Yau ɗan Nijar shi na Algeria. Inda ba a taɓa kawo mai daraja ba. Mu tambayi kanmu me yasa ɗan Nijar ya ƙi ƙasar shi? Nan ne magana take. Ba laifin gwamnati ne ba. Laifi ne na dédouanement. Zuwan ga da 'yan Nijar suke yi ƙasa shi zo shi watanni nawa shi abin ga in ya ce zai sana'a, to kuɗin da zai komo ƙasar da ya sami kuɗin nan wallahi sun gagare shi in ya ce zai sana'a Nijar. Yau uwayen da ke da kaya a douane, Allah ya yawa da su. Wayanda ke tsinuwa ƙasa saboda douane, Allah ya yawa da su. Ka san koli nawa ne na lattiza tsohin mutane waɗanda ke faɗi kaza idan su sun ci su iyalinsu suke can a dédouanement ba tare da komai, ba tare da an samu su prix, sun kasa biyan wannan prix, sun ka ce ga abin da gare su aka ce ba a masa. A cikin wani hadisi, a cikin wace aya ce ta Alƙur'ani aka ce dole shi an ce ma dédouanement ya ce ga abin da za a bashi, dole a bashi a ba kayanka? To shine muka ce wannan tsinuwa idan ya zamanto talaka suna ci gaba da yanta a ƙasa, wallahi summa tallahi ƙasar ba za ta taɓa ci gaba ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma fi anfusihim. Allah ba zai taɓa jaraba al'umma ba, shi al'umma in su su kwammace wannan ƙasƙascin da suke ciki, su suka ja ma kansu. Mu taya mu binciki kawunanmu da kawunanmu. Wane mutane ne muke kumtata ma cikin baƙin ciki da ƙunci suna kwana? Mun sani ko ba mu sani, mu taya mu bincika. Shine ayat tambaya take. To muka binciko da lamarin ciya douane, babu mai kiran Allah tsinewa ƙasa kamar harkokin douane. Babu, babu kaf a Nijar. Yau yare-yaren da duk ake ganin sun ɓarke, ba su sana'a, suna shaye-shaye da komi da komi, duka rashin dogaro da kai ne. Yau matashin Nijar komi ƙasƙancin shi ne shiga ƙasar waje da wallahi da nema aka san shi. To me yasa wannan nema zaman to barazana a cikin ƙasar shi? Nan ne ayat tambaya. Allah ya sa mu dace. In ƙarya muke yi, Allah na gani. Shi ne kaɗai. Wallahi ba za mu yi wani ƙarya ba wai dan a so mu a social media ko dan muna wani neman wani abu. A'a. Wallahi muna tuna kabarin mu ne, kwanciyar da za mu yi kabarin mu dan muka yi mu uban wani ƙarya. Shi ne kawai. Allah ya sa mu dace.